نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 290 a karatunmu na Nailul Autar na Imam Shaukani rahmatullahi alai. Yau 15 ga watan 6 watan Jumadal Akhira, bayan shekarar ta 47 bayan 1001, yau 6 ga watan 12 watan Disamba 2025. Muna cikin babin da ke magana akan wujubu mutaba'atul imami wan nahyi an musabaqati. Babin da ke magana akan wajibcin lallai mamu su bi liman, abin da liman yayi shi za a yi. Sannan kuma akwai hani mai ƙarfi akan a dinga gasa da liman ko rigegeniya, ni da liman wa zai riga ruku'u, wa zai riga sujuda, ko sai na yi yayi. To wannan duk yana ɓata sallah. Wancan lokaci ko sati da suka shige mun fara magana akan fa'idoji wanda suke magana akan wannan hadisi. To amma kan mu shiga, zan amfani da wannan dama don mu ta'aziyya da addu'a da wani bawan Allah, mahallacin wannan masallaci, wanda ya kasance daga cikin waɗanda suke zuwa wannan masallaci wani shekara 40, buɗan wannan unguwa, Alhaji Muhammad Kabir Lamido. Allah ya ji kansa, Allah masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sanya aljanna ta zama ita ce dausayi gare shi. Hakika daga cikin mutanen da ake yaban su a wannan unguwa, da yake babu 'ya'yansa a nan, zai kyau a faɗi wani abu da yake tare da shi. Ya kasance mutumin da yake jawo 'ya'yansa su taho masallaci, ya shahara da wannan. Daga an kira sallah zai riƙo hannun 'ya'yansa biyar ko huɗu su taho masallaci, a yi sallah a koma. Idan ana karatu a masallaci su zauna su ji karatu. Sun shine gidansa wanda ba a bal a ciki. Da duk gidajen 'yan Nasarawa nan sai ga ana bal. Baba ya so yaro bal, wai ya motsa jiki. Wani motsa jiki? Ya je makaranta ya motsa jiki, ya zo gida ya motsa jiki, babu karatu, sai ya girma cikin motsa jiki. To gidansa shine kaɗan. Hakika abun sha'awa ne kaga 'ya'yan mutum sun kewaye shi lokacin da bai da lafiya, kowane yana so ya taimake shi. To wannan alkhairi ne, kuma insha Allah ya samu kyakkyawar shaida a wajen uwa gabaki ɗaya. Mutanen da suka zo suka halarci sallar gawarsa aka binne shi suna da yawa. To muna fata Allah ya karɓi cetonsu daga gare shi, kuma ya karɓi ayyukan da yi na alkhairi. Allah ya kankare zunubansa, abubuwan da yi wanda ba daidai ba Allah ka masa afuwa, ladan sa ka ninninka masa, har da iyayenmu gabaki ɗaya, da masoyanmu, da ƴan uwanmu, da kawunnanmu, da baffannanmu, da kakanninmu da suka riga mu tafiya, da masoyanmu da abokanmu, duk Allah kalle mu da idan rahama gabaki ɗaya. Idan tamu ta zo, Allah ka ba mu mutuwa mai sauƙi, mu cika da kalmar shahada. Daga cikin fa'ida ta hadisin da muka ɗauka wanda yake magana akan cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi fala tarka'u hatta yarka wala tarfa'u hatta yarfa. Duk wannan hadisai suna magana akan wato lallai kada ku ɗago daga ruku'u sai liman ya ɗago, kada ku tafi ruku'u sai liman ya tafi. Duk tarbiyya ce da tsari ake nuna mana. Inda ake musulmi suna bin tsarin masallaci da dokan masallaci, tsarin da Ubangiji ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda za a yi, da a unguwanni za ka ga akwai leadership, akwai girmamawa. Ba ta da za a ga yaro ya wulaƙanta wanda ya girme shi ko ya daina na gaba da shi. To a masallaci ma ba a yi. Sai ya kasance wannan ba kare, ba so nake na samu barrir ba, ba so nake na bawa su samarin wato escape out ba, hanyar da mutum zai fita ya kare kansa. A'a, ba wani excuses a ciki. Amma sai ga mutumin da ya kamata din a girmama shi a unguwannin, shi ma a masallaci baya girmama masallarsa, baya girmama liman, baya bin tsarin masallaci. To haka sai ya kasance da wuya a girmama shi a wajen. Amma inda a ce zai bi tsarin masallaci, sai liman yayi zai yi, sannan baya rige-rige da liman. Yanzu wanda ba sa rige-rige da liman kaɗan ne. Da za a sanya mana kyamara za ga da dama mun faɗa ciki. To amma kyamarar Ubangiji ta fi wannan. To mutum ya ƙoƙari ya kula da wannan. Kuma daɗin abin ma ina jin wasu da dama suna yi ba san suna yi. Zuciyar bata nan, an fita daga cikin sallar, an tafi can wani yawo daban. To babbar illar mutum ya sani ma ya ce zai faɗa da liman ma.
Shi zai riga liman, wani sallar ta ɓaci 100%. Ba ɓata lokaci, sallar ta ɓaci in totality. Amma da dama suna yi ban sani ba. A share da zihin hankalin bayan ya tafi wani waje. Daga an yi kabbar Allahu Akbar, baya dubawa cewa liman ya tafi ko bai tafi, sai tafi. To da hankalinsa baya nan. To wannan kuma wasu abubuwa ne suka jawo da dalilai da yawa me yasa hankalinsa baya nan a cikin sallah. Wannan sai wani lokaci a tattauna. Saboda haka za mu koma a gurguje. Wal hadith lahu fawaidun kathira. Hadisin suna da fa'idoji masu ɗimbin yawa, wanda hadisai ne guda uku muka ɗauka wancan lokaci. Mala ce minha, daga ciki, jawazul i'timam biman lam yanwi al imama. Cewa ya halatta wato mutum ya bi mutumin da bai niyyar zama liman ba. Mutum ne yake sallah shi kadai, ya kabbara sallah shi kadai. Da niyyarsa zai sallah shi kadai, ya sallame shi kadai. Sai wani zo ya shiga cikin sallarsa. Sai limamin da yake sallah tun farko ya ce, kai dakata, sallar nan na niyya ne kadai zan yi, zo daga koma gefe. Ba zai faɗi haka ba. Ko ya ture shi ya hankiɗe shi, matsa. Ba zai hankiɗe shi ba, ba zai ture shi ba. To ashe ya halatta idan mutum ya zo zai sallarsa shi kadai, wani ya shiga ciki, su tafi tare. Shi yasa malam ce wa qad bawwaba al-Bukhari, Imam al-Bukhari yayi babi da zalika game da wannan, inda ya kawo a cikin sahihinsa hadisi mai babi lamba 59, mujalladi na shafi na 192 a cikin Fathul Bari. Malam ce wa fil mas'alati khilaf, a wannan matsala akwai saɓani. Daman ba a raba irin wannan matsala da saɓani wajen fuqaha. Yace wal asahu inda Shafi'iyya, kauli mafi inganci wajen Shafi'awa, wannan in ka duba Majmu' na Imam an-Nawawi mujalladi na shafi na 98, da Mughni da Ibn Qudama mujalladi na 3 shafi na 73, annahu la yushtaratu li sihhati al-iqtida'i an yarwa al-imamu al-imamata, cewa ba sharadi ba ne akan cewa idan ana so limanci ko kwaikwayon liman ko bibiyar liman ta zama ingantacciya, liman idan zai sallah ya niyyar cewa to gashi zan yi sallah, zan yi niyyar duk wanda ya zo ya shiga tare da ni sai in zama liman, in kuma bai zo ba ni kaɗai ne ne sallata, shikenan ina sallah ni kaɗai. Ba sharaɗi ba sai kai wannan niyyar ba. Kawai liman ka zo ko mai sallah ya sallaka, saba'un wani ya zo ko bai zo ba, shikenan. Mala ce wasu dalla li zalika Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya kafa hujja da wannan. Idan ka duba wato al-Awsat nasa mujallali na 4 shafi na 210, tahta al-unwan dhikru al-i'timam bil musalli alladhi la yanwi al-imama, wato bayani game da dhikru al-i'timam bil musalli, yadda bayani ya gabata cewa ya halatta wato mutum ya kwaikwayi ko ya bi mutumin da yake sallah shi kadai wanda bai niyyar limanci ba. Ya kafa hujja bi hadithi Anas, da hadisin Anas, annabi sallam salla fi Ramadan, an sallam wata rana a cikin watan azumi na Ramadan ya fito ya fara sallah, ya shiga masallacinsa sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce faji'tu, Anas kenan ce sai na zo, fa qumtu ila jambi, sai na tsaya a gefen ma'aikin sallah. Liman shi kuma na gefen, wato yana damun ma'aikin sallah. Ana nan waja'a akhar, sai wani zo shi ma, fa qama ila jambi, sai shi ma tsaya a gefen Anas. Wato su uku suka je reras, wanda ba a gaya mana Anas ya koma baya ba da wannan nabin yanzu. Sai ce me waja'a akharun fa qama ila jambi, sai tsaya a gefe na. Wato su uku ne a jere. Hatta kunna rahtan, har sai da muka zama jama'a. Ar-rahtu daga uku abin da ya bakwai zuwa takwas. Falamma ahasna sallam bina, lokacin sallam ya gano muna nan muna bin sa sallah, saboda a cikin duhu ne babu talakwai, daddare ne. Ya gane jam'in ba Anas ba ne, abin ya haura Anas suke bin sa. Tajawwaza fi salatihi, sai ya takaita sallarsa sallallahu alaihi wasallam. Da yana jin surori masu tsawo, da ya gane ana bin sa sallar sai ya rage sallar. To da ya idar bai ce kada ku sake bina ba, ya ce sallar nan ne kadai ce zan yi, ko ni kadai zan yi, ban yi niyyar ku bi ni ba, za ku sake sallar ku, ko ni zan sake sallata, duk ba a yi wannan lamari ba. Fa aqarrahum, sai tabbatar da su a bisa haka. Bi ma'ana ya halatta ka shigo masallaci ka tarar da mutum yana sallah, ka shigo ƙara shi sallah tare da shi. In ka tarar da raka'a ɗaya ya sallame ta, cika kawo ɗaya. In ma ka tsaya a ɗayar babu laifi, ka yi raka'a ɗaya babu laifi. In ya haura ku haura tare. In ta farilla yake kai nafila kake, in kuma nafila yake kai kuma niyyar farilla, Duk ya halatta. Tunda za mu zo mu ji hujjoji a bisa wannan. Malam ya ce alhadith wa sayati, hadisin zai zo insha Allah nan gaba, hadisi mai lamba 1059, hadisi ne ingantacce. Imam Shawkani rahmatullahi alaihi ce wa huwa zahir, ya ce wannan hadisi da aka ba hujja da shi a bayyane yake a fili, fi annahu lam yanwi al-imama, an sallan bai niyyar yin limanci ba, shi kadai ya fito da gida zai sallarsa shi kadai ibtida'an, tan asali. Wa atammuhum bihi, sai su suka zo suka zama mamu tare da shi, shi liman su ne mamu ibtida'an. Wa aqarrahu sallam, tabbatar da su a bisa wannan. Yace wa huwa hadithun sahihun akhrajahu Muslim, Muslim ya rawaito shi a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 59 da hadisi mai lamba 1104. Wa allaqahu al-Bukhari, ma al-Bukhari ya rawaito shi mu'allaqan a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba, wato ko ka tuwa Fathul Bari mujallal nabi shafi na 192, ya zo wannan bayani a ciki wanda ya nuna cewa lallai ya halatta a haka. Wannan shine kaulin wasu Shafi'iyya wanda Imamu Al-Munziri ya kafa hujja da shi. Kauli na biyu shine wa dhahaba Ahmad bin Hanbal, in ka duba Al-Mughni ibn Qudama mujallal na uku shafi na 73, shi yana ganin cewa lallai ya kamata a bambance ilal farqi bainan nafilati wal farida. In har ma zaka shigo masallaci ka tadda mutum na sallah shi kadai ka bi shi, to ya kamata a bambance tsakanin nafila da farilla. Fa sharata an yanwi fil faridati duna nafila, sai shi shar'anta ce to in mutumin da ya zo masallaci zai farilla ne, sai ka niyyar limanci, ka koda wani ya zo ya bi ka, daman ka niyyar limanci. Amma nafila ba sai ka niyya ba, tun nafila ce da wanda ya zo bi ka shikenan. Mala ce wa fihi nazar, ya ce wannan shar'i da aka bayar akwai abin duba a ciki, saboda shari'a bata ba da wannan sharadi ba. Li hadith Abi Sa'id, saboda hadisin Abi Sa'id, Annabi sallam ra'a rajulan, sallam ya ga mutum yana sallah, yusalli wahdahu, shi kadai yana sallah shi kadai a cikin masallaci. Fa qala, sai sallam ce ala rajulun yatasaddaqu ala hada? Sallam ya zo da sahabbansa, sai wani shigo yake sallah shi kadai. Sallam ce ala rajulun yatasaddaqu ala hada, shin ba wani mutumin da zai masa saraka? Wato tunda shi yayi tawajibin ya sadaka ya taimaka masa, fa yusalli ma'ahu, ya salla tare da shi. Haka mutumin da ya shigo nake sallah shi kadai, ta farilla zai yi, su wasu riga sun riga sun sallar su. To wanda zai shiga ciki yayi, ya riga ya sallarsa ta bin ta zama mai saraka ce, nafila ce gare shi. Sallan bai ce da mutumin nan ba, kaga wani in ka zo sallah masallaci za ka yi ta farilla, dan kada wani ya shigo, to sai ka yi niyyar cewa za ka iya zama liman. In kuma baka zama shi kenan. To musulunci ba a haka, ko ina ta sha ruwa shikenan. Ana so ka precise abu, ka tabbatar da abu. Ba maganar raba kafa, in na zama liman shikenan, in ban zama liman ba shikenan. Ba a haka a musulunci. Da sai mutum ya raba kafa ya ce ya je kiristoci ya je musulunci, duk ya haɗa biyun, in ya je lahira ko ina yana nan. Ba a raba kafa. Udkhulu fi silmi kafa, kawai a musulunci gaba ki ɗaya. In za ka zama liman ka zama liman, in za ka zama mamu ka zama mamu. Da sai a ce shi ma mamu lokacin da liman a ce shi ma mamu an sharɗanta masa. Mamu in ka zo sallah da liman sai ka yi niyya, duk lokacin da alwalar liman ta warware, kai ma za ka iya zama liman. To da shi mamu ya zo da niyyar me? Ya zama mamu ne, ba da niyyar zama liman ba. Sai kuma zai kasance alwalar liman ta lalace, sai ya jawo ka, kai baka niyyar zama liman ba. Kaga a bisa wannan ra'ayi babu sallah kenan. Kaga sai a lizumta wa shi mamu shi ma ya zo da niyya, musamman wanda suke bayan liman. To zai iya yiwa liman ya jawo ka, sai kai da niyyar zama liman. To sai a shekara 20 ku sallar liman ba ta lalace ba. Kullum kana niyyar zama liman, baka taɓa zama liman. Kaga abin ya zama wasa, ya zama wargi. Wannan hadisin da malam ya kawo mana nace akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 574. Wa qad hasanahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya kyautata shi, hadisi ne mai lamba 220 a cikin sunan Tirmidhi. Wa sahahu Ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya inganta shi a cikin sahihin sa, hadisi lamba 1632. Ibn Hibban shi ma a cikin sahihin sa, hadisi mai lamba 2397, ya zo a cikin Mustadrak na Imam Hakim An-Naisaburi, mujallin shafi na 209. Wa qala, yake cewa sahihun ala shart Muslim, wafaqahu adh-Dhahabi. Ce wannan hadisi sahihi ne a bisa sharadin rijal na Imam Muslim, sannan kuma Imam Dhahabi ya masa muwafaqa.
Bugu da ƙari a bisa wannan, Imam Ahmad ya rubuta wannan hadisi a cikin Musnad, Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan Kubra, wa fi ma'rifati ar-raqam, wato idan ana magana akan raqamin hadisin shi 1628, Imam Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna shi ma ya rawaito wannan hadisi. Hadisi ne ingantacce. Sallam ya ga mutum na sallah shi kadai a masallaci, hujja ce akan cewa ya halatta in ka shigo masallaci ka bi mutumin da yake sallah ba tare da kayan la'akarin cewa farilla yake ko nafila ba. Amma wasu malamai na fiqh da dama sun hana, to amma hadisi ya tabbatar. Haka ne zaka ɗauka hadisi ko fiqh? Ka sai ka ɗauki hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na gaba, hadisi mai lamba 156, wa an Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Huraira, su biyu su rawaito hadisi da qala, suka ce su biyu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man istayqadha min al-layl, duk wanda ya tashi cikin dare, wa ayqadha ahlahu, kuma ya tada iyalansa. Nan ahlahu matarsa da 'ya'yansa, ko kuma matarsa ita kadai. Asali idan an ce ahlahu matarsa ake nufi, to amma sunan yana fada kan 'ya'ya ma. To amma abin da ake nufi a nan, mutum ya tashi matarsa. To ta yi 'ya'yan ba su kai lokacin da za a tada su su yi sallar dare ba. Wa aiqadha ahlahu, matarsa, to za ta iya zama matansa biyu ko uku ko huɗu, to duk zai iya tashin su, ko kuma ya kasance a ranar da yake ɗakin wance tashi ta. Fa sallaya, suka yi sallah su bin tare, raka'ataini, raka'a guda biyu, jami'an, duk gaba kiɗan su. Idan suka yi haka, kutiba min adh-dhakirin Allah kathiran wa dhakirat, za a rubuta su miji da matan a cikin masu yawan zikiri, masu yawan ambatan Allah maza da masu yawan ambatan Allah mata. Allah ka sa mana ciki. Lallai ya kamata mai aure ya gwada wannan, ya tashi cikin dare ƙarfe 3, ƙarfe 3:30 ko 4, ya tashi ya tashi matarsa, wance tashi ke alwala, ku yi sallah tare, dan niyyar samun wannan falala. Allah ya sa sunanka a cikin zakirin Allah, mazaje masu yawan ambatan Allah, ita a sanya ta a cikin mataye masu yawan ambatan Allah. Allah ka ba mu wannan damar. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne ya rawaito wannan hadisi a cikin Sunan, hadisi mai lamba 451. Malam Shaukani ce al-hadith zakara Abu Dawud anna ba'dahum lam yarfa'uhu. Yace yayi bayani cewa wasu daga cikin malamai wanda suka to wannan hadisi ba su ɗaukaka wannan hadisi ba zuwa ga ma'ayi sallam. Wala dhikra wala dhakara Aba Huraira, kun bai ambaci Aba Huraira ba. Tunda mu a cikin ruwayar an Abi Huraira wa Abi Sa'idin, wa ja'alahu kalama Abi Sa'id. Shi Abu Dawud sai sun yashi kawai maganar Abi Sa'id ce al-Khudri, wa ba'dhum rawahu mawqufan, wasu kuma suka rawaito wannan hadisi mawqufi. Mana ce wa qad akhrajahu an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya rawaito shi, wa Ibn Majah, Ibn Majah, musnadan da isnadin sa. Wato wannan hadisi in ka duba shi ba shi da matsala, ya zo a cikin wato Sunan Ibn Majah, hadisi mai lamba 335. Ibn Hibban a cikin sahihinsa ya rawaito, Baihaqi a cikin Sunan Kubra, hadisi ne ingantacce, marfu'i ne musnadan, ka ba magana cewa mawqufi ne. Fa'ida wannan hadisi, wa fihi mashru'iyyatu iqad ar-rajuli ahla bil layli lis-salah. Wannan hadisi ya tabbata wannan lallai shari'a ta halatta wa miji ya tashi matarsa cikin dare don ta yi sallah, ko aka san haka. To da lafazin su cewa yi me man istayqadha, duk wanda ya tashi, man ya hada da namiji da mace. Idan matar ta tashi ta yi alwala, mai gida tashi kai sallah. Ni'imar wannan mata, madalla da irin wannan mata za ta tashi kai sallah, ba ta ce ga wani sabon kiɗa ya fito, ga wata sabon waƙa ta rara ta fito, tashi mai gida tashi ka ji wannan waƙa. Subhanallah. Ko cikin dare ga mata ta tashi tana rusa rawa ƙarfe 3:30, lokacin da Allah ke sauka saman duniya, ina mai buƙata na amsa masa, ina mai neman gafara na gafarta masa, ina mai neman tuba na hafe masa. Tana rangada rawa, tun ya san inda ya auro, kuma ya san ayan da ta bashi. Yasa lallai mutum in zai aure ya duba wa zai aura, wa ya dace ya riƙe. In aka yi rashin sa'a ka auro, sai da ka auro ka gane, to lallai ka jajirce sai ka canza mata ra'ayi. Lallai ka mai da ita musulma ta hakika, mai kishin addini ta hakika. Tunda ba zai a ce sai ka samu usaziya ba, ustazan sun yi kaɗan, ko mai sanin addinin sun yi kaɗan, Ko ma san addinin, ma san Allah, ma san ibada sun kaɗan. To lallai ka jajirce wajen mai da ita mai san Allah, mai san ibada. Na sallam yayi nasiha ga ɗaya daga cikin sahabbansa, lallai kar ka bari bayan kowace sallah sai ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Allah ka taimake ni wajen yawan ambatanka da yawan gode maka da yawan kyautata ibadarka, ibada maka kyautata ta, sai Allah taimaka maka. Ana sallame ka faɗi wannan addu'ar sau uku, za ga yadda rayuwa ta canza, sallah ta canza, ka koya matarka da 'ya'yanka. Allah ka samu dace. Malam ce waqad akhraja Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi a cikin sunan, hadisi mai lamba 308 da 1450, da Imam An-Nasa'i da Ibn Majah, an Abi Huraira qala, ya ce qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, yake rahimallah rajulan, Allah ya yi rahama ga wani mutum, qama min al-layl, ta cikin dare, fa salla, sai ya salla, wa ayqadha imra'ata, ya tashi matarsa. Fa in abat, idan ta ki tashi, nadaha fi wajhi al-ma, sai ya yafa mata ruwa a fuska. Wance tashi, ta yake sallah, ni ka banni, na gaji, na aiki, na gaji, ya yafa mata ruwa a fuska. To idan ta tashi ta rigima, ta ci mara, ta ce wallahi sai ya sake ta, ya haka zuba mu ruwa a fuska. To daman ka san ba mai tarbiya bace, ba mai tarbiya bace. Rahimallahu imra'atan, Allah ya rahama ga wata mata, qamat min al-layl, ta tashi cikin dare, fa sallat, ta sallah, wa aiqadat zawjaha, ta tashi mijinta. Kaga ta yi sallah, ta tashi mijinta. Fa in aba, idan mijin ne ki tashi, ki ba shi gani ne da kasuwa na dawo, daga tafiya nake, na gaji. Fa in aba yaki, nadahat fi wajhi al-ma, sai ta yayyafa masa ruwa a fuska. To ahir shi kuma ce zai sake ta, kamar sai ya saki a nan, ko ya hauta da duka, ce rashin kunyan ma har ta kai, ina bacci mai daɗi kamar lokacin sanyi, ana sanyi ta yaba masa, to ta samu ruwan ɗumi. Ya shawara ta ce wannan, in lokacin sanyi da samu ruwan ɗumi, ba ta samu ruwan zafi dama rikici za a yi. Wani ko ya san hadisin, ko ɗan ustazi ne, sai ya rigima da shi a nan, sai wanda Allah ya kare. To sa uslubi, uslubul Hakim yana da kyau, uslubi mai kyau wajen nasiha dan tayarwa yana da kyau. Wa fi isnadi Muhammad bin Ajlan, a cikin isnadin wannan hadisi akwai Muhammad bin Ajlan. Wannan bawan Allah al-Madani, mutum Madina, saduqun ne a addinin sa, illa anna ikhtalatat alai ahadithu Abi Huraira, sai dai hadisan Abi Huraira sun cakuɗe masa. Wannan ko daga cikin hadisan Abi Huraira ne. To amma duk da haka dai, wa qad wasaqahu Ahmad, Imam Ahmad ya mai da shi thiqa, wa Yahya ibn Ma'in da Abu Hatim duk su mai thiqa. Wa sashhada bihi al-Bukhari, Imam Bukhari ya kafa hujja da shi a cikin sahihinsa. Wa akhraja lahu Muslim fi al-Mutaba'a, Imam Muslim ya rawaito masa hadisi a cikin mutaba'a. Wa takallama fihi ba'dhum, wasu malamai sun magana akan sa, amma dai saduqun ne da Hafiz bin Hajar faɗa. To wannan hadisi me yake nuna? Hadithul bab, wannan hadisi na wannan babi, istadalla bihi ala sihhati al-imama, an kafa hujja da shi a bisa ingancin limanci, wa in iqadiha, da kuma tabbatuwar wannan limanci, bi rajulin wa imra'atin, namiji da mace. Wato ya halatta miji da mata su sallah. Miji shine liman, matar ko mamu tana kusa da shi. Kamar da wani hadisin da malam bai kawo ba, hadisin idan mutum yayi aure, ita ma akwai nafilar da ake kafin a ci kazan nan, to ayi nafila. Idan kuma kasance za a yi sallah ana tunanin kazar, to lallai a ci kazar, kaza aure kenan, ango da amarya, a ci kazar a ƙoshi, sannan a tashi a yi nafila. To wannan an buɗe gidan auratayya da ibada da bauta Allah, an kori shaiɗan, an ci nasara. Shi yana limami, ita kuma tana mamu. A bisa wannan ƙauli cewa ya halatta sallar namiji da mace, shi namiji shine limami, ita mamu, malamai na fiqh suka tafi zuwa ga wannan ra'ayi. Ka duba Mughni Ibn Qudama da Majmu' lin-Nawawi. Walakinahu la yakhfa anna qawluhu, sai dai kuma idan muka duba maganarsa, fa salla ya raka'atayn jami'an, faɗin sa sai suka salla raka'a guda biyu dukkaninsu, muhtamalun, ya ce zai iya wa li'annahu yasduqu alaihima idza salla kullu rajulin minhuma raka'atayn munfaridan.
Yace zai iya faɗin sa fa sallaya, sai suka sallah raka'atayn, raka'a guda biyu jami'in dukkanin su. Zai iya kuwa sallar sai mai gidan ya ce ya tashi, wance tashi ki sallah, ni na sallata. Ya sallata, ya sallah, shike sai sallah. Kuma zai iya tare suka yi, shine limami ita mamu. Yace fa sallaya raka'atayn munfaridan annahuma sallaya jami'an raka'atayn, ay kullu wahidin minhuma fa'ala raka'atayn. Cha duk ɗaya daga cikin su sun yi raka'a guda biyu. Walam yaf'alhuma ahaduhuma faqat, ba ɗaya daga cikin su ne kawai ya aikata ba. Walakin al-asla, sai dai asalin wannan batu sihhatul jama'a. Shi hadisi ya tabbatar da cewa ya halatta ai jami'i a nan. Wani iqadiha, da kuma faruwar wannan sallah ta jama'a, ai jam'i kenan, bil mar'ati, da mace, ma'ar rajul, tare da namiji, kama tanaqidu bir rajuli ma'ar rajul, kama yadda namiji da namiji ya halatta su sallah, wannan liman ne wannan mamu, to haka ya halatta kai sallah kai liman ita mata. To amma da wace mata ake nufi? Muharramaka. Mutum ya limanci mahaifiyarsa, ƙanwarsa, yayarsa, ya kummarsa, ya gwalgwal ɗinsa, matarsa, yayarsa, ƙanwarsa, ƙannansa, ‘ya'yansa, amma ba mata wani ba. Za ku keɓance da matar wani ba a fili, a ɗaki ko a wani waje ko biyu kana limami, ba matarka ba, ba muharramaka ba. Amma idan ya kasance mata ne da yawa aka kawo musu limami ɗaya namiji, wannan babu laifi a masallaci, babu laifi. Amma magana cewa na Aisha ta bi bawanta, wannan bawanta ne, kuma bawanka ya halatta ya ganka da kayan gida, yana gida tare da ita, zai dafa mata abinci, zai kawo mata kaza, zai yi mata kaza, zai kwashe mata kaza, zai ruba mata, zai zuba mata ruwa, za ta yi alwala. Shi ya zama liman, ta zama mamu, wanda bai halatta mace ta zama limamin maza ba. Saɓanin yadda wasu suka fito a ƙasar Turai suke irin wannan musguna musulunci da ɓata musulunci. An ce an samu mace limamiya, to wannan musulunci aka rena. Ka je coci mana, kai ka taɓa ganin shugaban coci mace? Sai a zo a kawo mana musulunci. To turawa suna nan ba abin da suke illa sai galgala musulunci yadda ake galgala kaza, ake galgala abubuwa, har ta samu jama'a da yake hanya ce ta fajirci. Fitina ce. Yanzu inda za a ce wannan masallacin limamiya mace ce, kaga za a cika masallacin har baya, kowa zuwa zai yi sallah limamiya mace. Amma in namiji ne, sai mai tsoron Allah zai zo. Malam ya ce man mana'a min zalika fa alaihi dalil. Duk mutumin da ya ce bai halatta namiji da mace maharami ya limance ta sallah ba, ya kawo hujja, inji malam. Wa yu'ayyidu dhalik, abin da zai karfa wannan batu, ma akhrajahu al-Isma'ili fi mustakhrajihi an Aisha annaha qalat, take cewa kan Nabi sallam idza raja'a min al-masjid salla bina. An Aisha take cewa sallam ya kasance idan ya dawo daga masallaci salla bina, sai ya limance mu a sallah. Wato bi ma'ana ta yi sai kabbara sallah ya tabi shi, sai sallar tare. Wa qala innahu hadithun gharib, ya ce wannan hadisi ne gharibi. In suka ce gharib, wato akwai rauni, duk da cewa ma'ana gharib yana da ma'ana da yawa wajen malaman mustalah. Wa qad rawa Shafi'i, Imam Shafi'i ya rawaito a cikin Musnad din hadisi mai lamba 314, wa ibn Abi Shayba wal Bukhari ta'liqan an Aisha annaha kanat ta'tamu bi ghulamiha. Ga hadisin nan, ta'tamu bi ghulamiha, cewa tana bin bawanta, shine liman ita ko mamu. Wa haka al-Mahdi fi al-Bahr, Imam al-Mahdi a cikin Bahar, shin Bahar Zakhar, mujallad shafi na 315, ya kawo bayanin cewa anil itra, itra suna ganin daga cikin Shi'a, annahu la ya ummu rajul mar'a, su suna ganin bai halatta ba wato namiji ya ja mace a cikin sallah, ya zama shine liman ita ko mamu. Wasu dalli zalika bi qawli sallam, suka bi hujja da faɗin sallam, akhiruhunna haythu akharahunna Allah, akhiruhunna, kuma tsar da su baya, su mata kenan, haythu akharahunna Allah, inda Allah matsar da su, wato su kuma can baya kenan. Amma wannan hadisin babu dalala a bisa haka, baya nuni a bisa wannan. Saboda abin da yake nufi cewa mace kada ta je da sahuda namiji da mace, kan mata da miji, Sai dai ta koma baya. Wa qauda faɗin sa, sharru sufufir nisa'i awwaluha, mafi sharrin sahun mata shine na farko. Wato a ce ga sahun mazaje kuma ga sahun mata da yawa, nan sahu biyar, nan can sahu biyar. To sahu mafi sharri a sahun mata shine sahun da yake daga shi next to sahun maza. Kaga duk inda namiji ya ruku'u suna kallon, duk inda ya dago suna kallon sa, sai su kanne idanu. To mafi alkhairin sahun kuma shine wanda yake can baya, sahun mata na baya wanda ba sa ganin maza. Za yi sallah a tsanake a cikin nutsuwa. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi hadisi mai lamba 132 da kuma mai lamba 440. Imam Abu Dawud a cikin sunan hadisi mai lamba 678. Imam Tirmidhi hadisi mai lamba 224 a cikin sunan ɗinsa. Hadisi ne ingantacce insha Allah. Walaysa fi dhalika ma yadullu ala al-matlub, inji Imam Shaukani. Ce wannan hujja da suka kawo babu hujja akan cewa liman bai halatta ya sallah da mace ba, babu shi. Mafi sharrin sahun mata shine na farko, ba nuna cewa ba haramta cewa kada kai sallah da matarka. Shi yana magana akan sharrin sahun mata ne kawai. Da kuma akhiruhunna haythu akharahunna Allah, ka matsar da su baya inda Allah matsar da su, ya ba haramta cewa bai halatta kai sallah su ba, kawai na nuna gaba gidan su inda ya kamata su sallah. Imam Shaukani ya ci gaba da cewa wasu dalla aidan aka ba hujja bi anna aliyan, ta Sayyidina Ali radiyallahu anhu mana'a min zalik, cewa ya hana sallar namiji da mace. Qala ya ce wa huwa tawqif, saboda al'amarin tawqifi ne. Mai tawqifi shine abin da shari'a sai ta tabbatar da shi, kamar al'amarin ibada, umurul ibada tawqifiyya, al'amarin ibada tawqifi ne, sai abin shari'a ta tabbatar. Amma al'amari wanda ke na mu'amalat ne, na zamantakewa, na al'ada, shi ba shi tawfiqiyya ne, wato wifaq ne da dacewa. In ka dace shi kenan, duk abin da ka dace da shi ya dace da daidai shikenan. Cin abinci, shari'a ba ta gaya maka loma da za ka yi a abinci ba, ko ba da ce kada ka dinga cin abinci kana shan ruwa ba, ko sai ka gama za ka sha ruwa. Duk wannan wanda yake an bashi ne a saki. Iyaka ce ta shigo wani tsari, za ka fara da bismillah, in ka gama ka ce alhamdulillah, in ka manta ma ga abin da aka ce. Tufafi ta shigo, ka fara da hannun dama, ga addu'a za ka yi sabon kaya. Wasu kayayyakin ta haramta su, wasu kayan ta halatta su. Amma ba ta ce kar ka yi riga mai dogon hannu ba sai ka yi babbar riga malam malam, ko kar ka yi malam malam sai ka yi mai dogon, duk ba a zo nan ba. Ba ta ce kar ka ce ina kwana ba, ya halatta ka ce ina kwana. Sai ƙara maka assalamu alaikum. To irin wannan shari'a ta ba a buɗe ki. Shari'a ba ta haramta maka ka ci akushi uku ba, ko huɗu ko biyar, ba ta haramta ba. Sai ta ce wala tubazzir tabzira. In cikin mutum na wata gasar cin abinci, aka kawo masa fuka-fukin kaji, aka barbaɗe su da attaruhu guda 100 ne, guda 100 ya ci su a cikin minti kaza. Ga zafi, ga wahalar ci, ga yaji, kuma a cikin minti kaza kun guda 100. To za a sha wahala, kamar cin kunamar, cin magen kunama ne. Za ta ci kunama amma kuma ta harbe ta. To amma ibada kada ka yi har sai shari'a ta ce ai. Mana ce waja'alahu min at-tawqif da'wa mujarrada, ya ce waja'aluhu, sanya wannan lamari cewa mutum kada ya limanci mace kuma ita ce mamu, a sanya tawqifi ne sai ka samu nassi a fili. Ma ce da'wa mujarrada, ya ce da'awa ce kawai, riyawa ce wacce take ba ta da hujja. Yace li'anna al-mas'alatu min masail al-ijtihad, ce mas'ala ce ta ijtihadiyya ce. Shi ne take da alaka da cewa ya halatta mace ta yi sallah kusa da namiji mijinta. Wasu malamai sun ga ya halatta su je da sahu, na ya halatta. Bari matsala ce ijtihadiyya. In ta kuma ta koma baya, shi ma shari'a ta tabbatar da haka. Yace walaysa al-man'u madhhaban li jami' al-atira, ya ce wannan suka hana ba duk mazhab ra'ayi ba ne na mutanen itira gabaki ɗaya.
Faqad sarraha al-Hadi, Hadi ya bayyana cewa annahu yajuzu lirrajuli an ya umma bil maharim fi nawafil. Shi Hadi na gani ya halatta, wannan dole ra'ayin Shi'a ne Zaidiya, suna gani ya halatta wato mutum ya limanci maharim ɗinsa amma a nafila. Wa jawaz zalika al-Mansur billahi mutlaqan, shi kuma Mansur billahi na gani mutlaqan, sawa'un nafila ce ko farilla ya halatta. Wannan shine ƙarshen wannan babi da muka karanta, wanda ke magana akan lalle kada mutum ya riga ya liman, ya zama cewa yana tafiya tare da shi idan liman yayi. Babi na gaba, babu infiradil ma'mumi li'udhrin. Babu infirad al-ma'mum li'udhrin, babin da ke magana cewa akan mamu zai iya kadaituwa a cikin sallah, wato yana sallah ya bar sallarsa saboda wani uzuri. Kuma nan akwai dalilai da dama. An tada sallah, an kabbara, ka kabbara, sai cikin ka kulle, cikin sa kai, cikin sa ya kulle, ko bawli ya matse shi a take, ko abin da ya ci ya hargitsa cikin a take, ko ya manta ashe ya bar wuta a kunne, musamman lokacin sanyi, ko ruwan zai iya ƙonewa, gobara ta kama. Ha, wannan sai mutum ya yanke sallah, akwai haɗari. Ko ya kabbara sallah sai tuno ashe lokacin da ake ba mahaifiyarsa magani ya kusa, irin magani mai haɗarin nan in ba a bayar ba akwai matsala. Tuni sai yanke sallah sai je, saboda ba zai ma sallah cikin nutsuwa ba. Ko tana cewa mahaifinsa baya gani, akwai rijiya, in ya neme shi bai gan shi ba zai iya fitowa kuma ya faɗa cikin rijiya. To irin wannan akwai abin da zai jawo lallai mutum ya yanke sallarsa, ko musamman liman ya kasance shi ma bai sauri ba, ya ɗauko Bakara yana ta tafiya sai ya je ƙarshe. Malam ya ce thabata anna at-ta'ifata al-ula, ya ce ya tabbata cewa at-ta'ifa al-ula, ƙungiya ta farko, fi salatil khawfi, a sallah ta tsoro, tufariqul imam, tana barin liman, wa tutim. Daga cikin nau'o'i na sallar tsoro shine liman kamar da yaƙi za a raba tawagar yaƙi gida biyu. Tawaga ta farko su bi liman, sauran tawaga kuma suna fuskantar abokan gaba suna yaƙi da su. To wanda suke bin liman, liman zai raka ɗaya da su. Idan ya raka ɗaya ya miƙe, sai su su fita daga cikin sallar liman, sai su yi gaggawa su kawo raka ɗaya, sai su fita, sai su koma bagiran mayaƙan da suke yaƙi. Sai wanda suke yaƙi a da ba su yi raka ɗaya sai su dawo su kuma sai su haɗu da liman, sai liman ya ƙara musu raka ɗaya. Idan ya gama raka ɗaya sai zauna a tayya, su kuma sai su tashi sai su kawo raka'a ta biyu, sai su haɗu a tayya. Kaga wannan mutum bai tsaba ta lokaci ba, yaƙi ake kuma liman na jiran ka. Sauri suka haɗu da liman a tayya, sai kuma liman ya gane cewa lallai an zauna a tayyan nan, sai sallama, sai su sallama ga baki. To malam kafa hujja da wannan, tunda ya halatta ƙungiya ta farko ya halatta ta yanke sallar ta ƙarasa sallar ta. Yace wa hiya mufaraqatun li udhrin, kuma sun bar liman ne sun bar shi saboda wani uzuri, yana gani ya halatta a yi wannan bayani. Wannan hujja ya kafa hujja da hadisin da ke cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 132 da kuma hadisi mai lamba 440. Sannan Imam Bukhari ya rawaito shi hadisi mai lamba 4133, Imam Muslim hadisi mai lamba 305 da 839 daga hadisin Abdullahi dan Umar. Wannan hadisin zai zo in ji Imam Shaukani, za mu karanta shi insha Allah. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 1057, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Allah ka yadda da mu, kala yake cewa kana Mu'adh ibn Jabal ya ummu qauma. Mu'adh ibn Jabal cikin manyan manyan sahabban manzon sallam ya kasance yana limantar wato jama'arsa, ƴan ƙauyen su ko ƙabilarsa. Ya kasance sai ya sallallahu alaihi wasallam a masallaci, sai ya gaggawa kuma sai tafi ƙauyen su sai musulmanci. Su kuma sun yarda da shi, ya fi su hadda, ya fi su fahimta addini, sai zama shine limamin su. Wata rana fa dakhala Huram ko Haram, Haram suna ne, sai shigo sallah, wa huwa yuridu an yasqi nakhla, amma da nufin sa in ya shigo sallar nan ya idar zai koma wato ya shayar da wato bishin dabinansa, kamar ruwa ya zo sai buɗe musu sai ruwan ya shiga ya shayar da su, sannan daga baya ya tsare, wato akwai aikin da zai yi. Fa dakhala al-masjida ma al-qawm, sai wannan Haram din ya shigo cikin masallaci, ya tarar ana sallah, ya shiga cikin sallar tare da su. Falamma ra'a Mu'adhan, a yayin da shi Haram ya ga cewa Mu'adh tawwala, ya tsawaita sallah, Tajawwaza fi salatihi, sai Haram ɗin nan ya bar sallar, wato ba sallame ba, wata ruwaya aka ce ya sallame, amma nan sai ce tajawwaza, sai bar tafiyar liman sai raka ɗaya, sai ruku'u, ya dago, ya sujuda guda biyu, ya sallame, ya miƙe. Wala yaqa bi nakhlihi yasqi, ya tafi wajen gonarsa ya shayar da su ruwa. Falamma qada Mu'adh as-salata, a yayin da Mu'adh bin Jabal ya da sallah, qila lahu dhalik, sai aka bashi labarin abin da Haram yayi. Qala, sai ce innahu la munafiq, lalle wannan munafiki ne. Ayaj'alu an salati min ajli, wato ya'jalu, shin zai gaggawa ya bar sallah, an salati min ajli saqi dakhli, dan kawai zai shayar da ruwa ga dabbobinsa? Mu haka za mu faɗa. Ga sallah, sallah ta falala, hayya ala falah, rabauta a cikin sallah da tsira harkar duniya. Sai to jama'a sallam wa Mu'adh inda, a yayin da Mu'adh na tare da shi, fa qala, sai ce ya nabi Allah, ya ce ya annabin Allah, inni aradtu an asqiya nakhlan. Wannan faɗin sai ya nabi Allah, fa sallam ya tambaye shi ne, kai me ya faru? Wato kai ka ce Mu'adh ya riga kawo karar ga abin da Haram yayi. To da lafazin nan kamar amsa ce, ya ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, inni aradtu an asqiya nakhlan li, ya ce ina nufin so nake na shayar da wasu bishiyoyi na dabino ne, kisa ne gaggawa na bari. Yace fa dakhaltu almasjid, sai shiga masallaci, li usalli ma alqawm, din sallata da mutane. Falamma tawwala, a yayin da Mu'adh ya tsawa da sallah, wato ya tsawaita ta, tajawwaztu fi salati, sai in takaita sallata. Wala haqtu bi nakhli asqi, sai na tafi gona ta na shayar da ruwa. Yace fa za'ama anni munafiq, sai Mu'adh ya ce ni munafiki ne. To a nan fa qawla sallam ala Mu'adh, sallam ya jiyo fuskanci Mu'adh, fa qala, sai ce afattanun anta, ka zama mai fitinar jama'a ne? Afattanun anta, ka zama mai fitinar jama'a ne? Wato lafazin da ka faɗa ko kuma sallar da ka yi mai tsawo za ka fitinar jama'a. Mutum na sallah mai tsawo, sannan wani cikinsa ya ruɗe, irin zawo ya kama shi, zawon da ba a iya tafiya nan. Ka san akwai zawon da sai dai ka zauna kana fifita, Allah kiyaye. To kaga ruku'u da sujuda ba ta yi ba. Kaga mutum ya shiga ya samu kan cikin fitina da haraji da tashin hankali ya ta gumi, ko bai ko subhanallahi wa bihamdihi ba zai iya ba, ba zai tayya ba, ba zai salatin annabi ba, astaghfirullah ba zai faɗa ba. Ka fitina ce wannan. A wata ruwayar ya ce sau uku, nan aka ce sau biyu. Annabi sai ya ce masa la tutawwil bihim, yake ba shi guidelines na limanci. La tutawwil bihim, kar ka dinga tsawaita sallah da mamanka. Me ya dace kai? Iqra bi sabbi ismi rabbikal a'la, ka dinga karanta musu suratul a'la, sabbih ismi rabbikal a'la, wash-shams, da kuma wash-shams, wash-shams wa duhaha. Kaga wannan ba tsawaita, wa nahwihi ma da makamantansu. Wannan hadisin sahihul li ghairi. Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, mujallal na 3, shafi na 124, da sanadi ingantacce. Sura minti 2. Na'am. Imam al-Haythami a cikin Majma' al-Zawaid, mujallal na 2, shafi na 71, wa qala, yake cewa rijalu Ahmad rijalu sahih, cewa wa'anda suka fito a cikin Musnad Imam Ahmad dukkaninsu wato mazaje ne wanda yake na hadisi ingantacce, kamar sai Muslim wa ghairi. Sannan ya zo a cikin Diya na Mukhtara, sannan ya zo a cikin wato Musnad na Imam al-Bazzar, hadisi ne sahihul li ghairihi. Za mu karanta hadisi na biyu a gurguje saboda lokaci ya sai mu tsaya a nan, sati mai zuwa ma dora akai insha Allah. Hadisi mai lamba 1058, wa an Buraidata al-Aslami, daga Buraida wanda yake dan kabilar Aslam, anna Mu'adh ibn Jabal, ce Mu'adh ibn Jabal salla bi ashabihi al-isha, yayi sallah da mutanansa sallar isha, fa qara'a fiha iqtarabat as-sa'a wa inshaqqa al-qamar, sai kanta masa wannan sura, duk da cewa tana tsawo amma ba can ba. Fa qama rajulun, sai mutum ya tashi, min qabli an yafruga, wato tun kafin Mu'az ya gama idan da sallarsa, shi mutumin sai tashi, fa salla, yayi sallarsa a gefe, wa zahaba, ya tafi. Fa qala lahu Mu'az, sai Mu'az ya ce masa qawlan shadidan, ya faɗa masa magana mai tsanani, kamar ce masa munafiki, ya ce masa kaza da makamanta haka. Shi mutumin bai ji ba, amma labarin gaya masa aka. Da ji wannan labari ya kasa haƙuri.
Fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai zo wajen manzo sallam, fa atadhara ilaihi, ya ga masa uzurinsa, da amma wallahi gona ta ce, irin ban je da wuri ba ruwan zai tafi, kuma ba zai shayar da su ba, in ba shayar da su ba matsala ce ta harkar rayuwa. Wa qala, ya ce inni kuntu a'malu fi nakhlin, na kasance ina aiki ne a cikin gona ta na bishiyoyin dabino, wa khiftu ala alma, na ji tsoron kada ruwan ya wuce. Fa qala rasul sallallahu alaihi wasallam, ce masa, ya'ni li Mu'adh, li Mu'adh, salli, to in zaka yi sallah kai sallah bi shamsi wa duhaha. In har zaka yi limanci jama'a to ka musu sallah da wannan sura. Wa nahwiha min as-suwar, da makamantan wannan sura. Rawahu ma Ahmad, Ahmad ya rawaito wannan hadisi da makaranta guda biyu bi isnadin sahih, da isnadi wanda yake ingantacce. Fa in qila, idan aka ce fa fi sahihain, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim. A Sahih Bukhari hadisi mai lamba 701, sai Muslim hadisi mai lamba 178 da kuma hadisi mai lamba 465 daga hadisin Jabir bin Abdullah, anna dhalika ar-rajul alladhi faraqa Mu'adhan sallama thumma salla wahda. To ga wani ƙarin fa'ida. Shi wannan haram din da ya ga Mu'adh ya dawwala sallah ya tsawaita ta, sai ya sallama, sai kuma gefe sake sallarsa. Ya yi sallama. A wutar waya kuma a ce ya sallama ba. Yace wa hadha yadullu ala annahu ma bana bal ista'naf. Yace wannan dalilin cewa lalle wannan bawan Allah bai gina akan sallar Mu'adh ba. Me gini akan sallar Mu'adh shine misalin da malai ya kawo na sallar tsoro na yaki. Idan aka raka ɗaya da su ba sallamewa za su yi ba, sai su gaggawa su kawo ta biyu. To shi ba ta biyu ya kawo ba, sai gina ta sabuwa. Qila fi hadith Jabir, aka ce a cikin hadisin Jabir, inna Mu'adhan istaftaha suratul Baqara. A wata ruwa suka ce shi Mu'adh ya tashi sallarsa sai kawo suratul Baqara. Kaga za a daɗe ana yi. Fa ulima bi dhalika annahuma qissatani, sai aka gane cewa ashe kissa ce guda biyu. To daga suratul Baqara kuma ga suratul iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Wato qissatani waqa'ata fi waqtayn mukhtalifatayn. Qissatani waqa'ata fi waqtayn mukhtalifatayn. Wato kisoshi ne guda biyu suka faru a lokuta guda biyu. In ma li rajulin aw li rajulain. Ko abin ya afko ga mutum guda ɗaya shi haram ɗin, ko kuma mutane guda biyu in sannan ya kasance aka maimaita irin wannan matsala. To wannan shine abin da za mu ɗaura sati mai zuwa an sharhi da bayani akai insha Allah. Dan tsaya inda akwai tambaya da ko biyu sai ayi, wallahu a'lam. Na'am.
Wanda ake nufi da